Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na huɗu. Kai haƙuri Muktar, don Allah, wallahi ban ji daɗin wannan abun ba kwata-kwata. Muktar ya gyara tsayuwar shi yana ɗan murmushi ya ce, "Share kawai, akwai dalilin da ya saka shi yin hakan, kuma zan nuna masa cewa kowane kare kukan gidansu yake yi." Nana ta rungume hannu cikin takaicin Ismail da ya cika mata ciki ta ce da shi, "Kenan daman can akwai 'yar tsama tsakaninku, to idan ba wawanci ba me zai sa ya zo gidan surukai yana faɗa? Ai sai ya jira idan kun haɗu can sai ya nuna halinsa ba a nan ba." Muktar ya yi ‘yar dariya sannan ya ce, ya kasa haƙuri ne, shi yasa ya ɗauki mataki, bai san hakan da ya yi ne zai janyo faruwar komi ba. Cikin rashin gano inda ya dosa, Nana ta ce, "Faruwar komi kamar yaya Muktar? Don Allah kada ka sake biye shi, ka bar shi kawai da halin shi please." Ta ƙare maganar idanuwanta a kan shi har da ‘yar guntuwar ƙwallarta. Muktar yana dariya ya ce, "Kada ki yi min asarar hawayenki masu tsada, sweet Nana." Nana ta ɗan harare shi cikin sigar wasa ta ce, "Yau kuma har da wani sweet na samu?" Muktar yana dariyar shi ma ya ce, "Kin fi hakan a wurina Nana, saboda ina jin ki a jikina tun muna makaranta. Ko kin manta cewa ke ce ƙawata da nike alfahari da kyawawan halayenta masu nagarta? To ki fara shiri, don a yanzu da kowane suna zan iya kiranki saboda kin cancanta, ke har ma kin wuce cancantar da kanta, kin dame ta kin shanye." Nana ta kyalkyale da dariya tana nuna shi da hannu ta ce, "O ni Muktar, yaushe zaka girma ne wai?" Yana dariyar shi ma ya ce, "Na kusa, don ni ma saura kiris in ajiye nawa iyalin." Cike da murna Nana ta ce, "Wow, zan yi murna idan abokina ya zama mai hankali." Muktar yana dariya ya ce, "Au daman ban da hankali ashe?" Nana za ta bashi amsa shigowar Abdul da motar cikin harabar gidan ya sa Nana ta bi motar da kallo. Cikin sanyin jiki ta kalli Muktar ta ce, "Don Allah minti 2 in je in ga yayanmu." Ya ɗaga kafaɗa yana murmushi ta yi wurin Abdul da ke ƙoƙarin yin fakin, zuciyar shi tamkar ta fito saboda zafin ganinta tare da wani. Duk da cewa ya san matsayin shi gare ta, amma hakan bai hana ya ji ciwon hakan ba. Ta ƙaraso gurin shi tana ‘yar dariya ta ce, "Yayanmu, yau gaba ɗaya ka ɓace wa ganinmu. Na yi maka tanadin wani abu mai daɗi, amma yanzu na san ya wuce. Ka shiga kicin, za ka ga ƙaramar kula a cikin durowar sama, ka ɗauka." Tana ƙare faɗar hakan ta juya ba tare da ta kula da yanayin shi ba. Sai gashi kuma ta waigo ta ce, "Yau yayanmu Muktar ne ya zo, bari in kira shi ku gaisa." Kafin ya ce wani abu ta yi gaba, sai ga ta sun dawo tare. Ganinsa a taron ya sa shi jin kanshi ya sara, amma a hakan ya yi dauriyar bashi hannu suka gaisa fuska ba walwala. Sannan ya yi cikin gidan saboda dishi-dishin da idanuwan shi suke yi masa. Nana ko nan suka tsaya jikin motar suna ta firarsu mai cike da raha, sai dariyarsu suke yi gaba ɗaya sun manta da ɓacin ran da Ismail ya haifar musu da shi. Suna cikin hakan ne suka hango Ismail ya fito fuska a haɗe, Nazira a bayan shi tamkar wacce ƙwai ya fashe wa ciki. Ismail ko kallo ɗaya ya yi masu, ya hango farin cikin da ke fuskokinsu, ya yi saurin ɗauke kai, ya faɗa motar shi a zafafe ya fusge ta tamkar wanda zai tashi sama. Nazira tana yi masa bye bye, amma ko kallon inda take bai yi ba. Ya fice gidan a guje ya cilla kan motar a titi don tsabar masifar da ke cin ran shi, har jijiyoyin kanshi duka sai da suka firfito, sai taunar haƙora yake yi tamkar ya ci babu. Haushi ya sa Nazira ta yi cikin gida tana goge hawayen da suka kasa tsayawa cikin idanuwanta. Nana tana ganin hakan ta yi gaggawar sallamar Muktar ta biyo ta. Sa'ar da aka yi, Hajiya tana kicin ita da su Ɗahara suna girkin dare. Hakan ya baiwa Nana damar kiran Nazira da ke gudu za ta shige ɗakin su, amma waigowa ba ta yi ba saboda kukan da take yi na baƙin ciki da takaicin halin da Benta ya nuna mata a yau. Nazira ta faɗa kan gado tana raira kukanta. Nana ta shigo cikin tashin hankali ta dafa kanta ta ce, "Me aka yi kuma don Allah kike wannan kukan haka kuma? Ni fa ban san kina zama raguwa, abu kaɗan ki ce sai kin yi kuka. Me ya haɗa ku da shi ne? Me kika yi masa? Don na ga kamar da fushi ya bar gidan." Nazira ta tashi ta rungume Nana cikin kuka ta ce, "Ni ma wallahi ban sani ba, amma har ya tafi ba wata fira ɗaya da muka yi mai daɗi. Ni yau ma har tsoro ya yi ta bani. Ina ji tamkar ni ma dukan nawa zai yi kamar yadda ya yi wa Muktar. Gashi ya ƙi sanar da ni abin da Muktar ɗin ya yi masa, wanda har ya janyo ya yi masa wannan wulaƙancin a gabanmu." Nana ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fara shafa bayanta cikin shigar lallashi da ta ce da ita, "A tunanina ba ke ce kika ɓata masa rai ba, Ganin Muktar ne yasa ya sauya daga farin cikin da ya zo miki da shi. Ta iya yiwuwa akwai wata ƙullalliya a tsakaninsu. Ganin shi da yayi ya fama masa abin, shi yasa har yayi abin da yayi. Kuma ke ma kika kasa gano kanshi. Don haka ina ga wannan ba wata damuwa ba ne, illa ki kira shi a waya zuwa anjima idan ya sauka, ki kwantar da murya ki bashi haƙuri. Ina ga insha Allahu komi zai wuce, ku dawo ku ci gaba da zaman ku mai armashi. Nazira ta goge hawayenta sannan ta ce, Allah ya sa ya kula ni to, don ko abin da muka ɓata lokaci muka yi masa da ƙyar ya ci kaɗan. Ko shi dan na nuna ɓacin raina, amma fa ya yaba, nan na fahimci ya ji daɗin shi sosai. Kawai dai dan yana cikin damuwa ne yasa abin bai yi tasiri ba. Nana tana yar dariyar kore mata damuwa ta ce, ai na san shi yayanmu idan ya ci zai yaba, shi yasa na ajiye masa nashi shi ma. Nazira ta maka mata harara ta ce, lallai ma, ashe sai da kika ajiye masa, kin kusan ni tun ɗazu da Hajiya ta yi masa faɗa har yanzu ban sake ganin shi ba, wataƙila baya gidan, shi yasa muka ji shi shiru yau. Nana ta zauna tana yar dariya ta ce, eh fita yayi dan bai daɗe da dawowa ba, har sun gaisa da Muktar ma. Nazira ta dawo kusa da ita ta zauna tare da yin tagumi ta ce, kin san mamakin da nake yi? Nana ta ce, a'a. Nazira ta ce, mamakin da nake ta yi shine ta ina bai na ya san Muktar wanda ya daɗe baya nan, yanzu a ce kwanan shi 2 daga dawowa ƙasar nan har wani rikici ya shiga tsakanin shi da wani, don a yanda ya nuna babban abu ne Muktar ya yi masa, tunda har ya kasa haƙuri har su haɗu ya yanke masa hukuncin ba ɓata lokaci. Nana ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, Allah ya kyauta, ko ma dai me mu sasanci ne namu, Allah ya kawar da fitina, duk da Muktar kamar bai ɗauki zafin da ya ɗauka ba. Nazira cikin sanyin jiki ta ce, ai gara hakan, don me amfanin fitina ana zaune lafiya. Haka suka yi ta juya zancen har aka yi magriba suka yi sallolinsu, sannan suka sauka ƙasa suka ci abinci. Sai dai rashin zuwan Abdul ya sa duk suka ji ba daɗi. Sai ga Ɗahara ta fito da abincin shi na rana da aka ajiye masa bai ci ba, don yanzu ma baya cikin gidan saboda fishin da yake yi da Hajiya da takaicin Nana da ya gani tana fira, kuma alamu sun nuna ko a jikinta bata san ta yi masa laifi ba. Wannan dalilin ya rasa ina zai jefa kanshi ya ji sanyi daga takaicin da aka cusa masa. Daddare Nazira ta kira Ismail, da ƙyar ta samu kanshi suka sha firarsu, sai dai duk rabin firar daga gare ta ne, don kawai tana son ya daina fishin da yake yi. Har da labarai ta yi ta bashi yana dariya. Hakan ya janyo ta ji daɗi ta saki jiki, sai surutu take ta zuba masa. Nana kam Muktar ne ya kira ta suna ta firarsu mai cike da natsuwa da kuma soyayyar da yake nuna mata a fakaice, don ta ɗauki hannu amma ta kasa ganewa. Tun da safe aka fara shirye-shiryen shirin dawowar Alhaji, saboda ranar zai dawo. Abdul ma a ƙagauce yake da dawowar tashi don a yi wadda za a yi dangane da zancen auren shi da Nana, don ya ci alwashin ko Hajiya za ta tsire shi sai ya aure ta tunda ba ta da aibin da zai hana ta zamo matar shi. Ko da ƙarfe 1 ta yi, komai an gama gidan, ko ina lungu da saƙo ƙamshin turaren wuta ne ke tashi, musamman sashen Alhajin da har wani sanyin daɗi yake yi saboda zaman shi a rufe, har ƙamshin ya kama ɗakin. Abdul ne da direban su suka je har airport suka ɗauko shi, su Nazira sai farin ciki suke yi suna tsallen murnar dawowar shi. Tare suka taro shi da Hajiya tun harabar gida har suka shigo ciki suna murnar ganin shi. Gaba ɗayansu har falon shi suke suna ta yi masa sannu da zuwa, sannan suka sauko suka bar shi da Hajiya don ya samu nutsuwa. Alhaji ya kalli Hajiya baki har kunne ya ce, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Yau sati na 2 bana cikin iyalina, yanzu da na gan ku baki ji irin farin cikin da nake ciki ba. To ya gidan da yaran naki, da fatar dai kowa lafiya? Hajiya tana yi masa wani kallon ƙauna ta ce, lafiya lau Alhaji, mu ma ai mun yi farin cikin ganin ka dawo lafiya. Kullum da tunaninka muke bacci. Ka bar ni da 'yan matanka kullum sai bakina ya yi ciwo. Shi yasa na matsu ka dawo, a yi zancen bikin Nazira mu huta. Alhajin ya miƙe yana cire clips ɗin hannun rigar shi, ya nufi ɗakin shi yana faɗin, shigo mu gaisa in ɗan watsa kafin in ci abinci. Hajiya ta bi shi da kallo tana ‘yar dariya don ta fahimci wace irin gaisuwa yake nufi. Sai da ta je ta rufe ƙofar shigowa sashen sannan ta dawo cikin ɗokin junansu suka biya buƙatar juna tamkar wasu sabbin amare. Sannan suka yi wanka, Alhaji ya sauya wasu kaya ya fito babban falon nashi suka ci abinci. Bayan sun ƙare ne Hajiya ta sake bijiro masa da zancen auren Nazira, saboda Ta matsu ta bar gidan ko don shaƙuwarsu da Nana ta yi rauni. Alhajin ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ba Nazira kawai za a yi aurenta ba, har da Nana." Hajiya ta yi saurin ɗago kai cike da tashin hankalin da ya kasa ɓoyuwa a kan fuskarta, ta ce, "Ita ma ta samu mijin?" Alhaji ya yi ‘yar dariya sannan ya ce, "Auren gida ne ai, saboda Abdul ya sanar da ni sun haɗa kansu shi da ita." Hajiyar ta ƙara zaro ido waje cikin kiɗimewa ta fara faɗin, "Ƙarya yake yi, ba a yi haka ba, don Nana ba ta son shi, tana da wanda take so, sai dai in auren dole yake so a yi masa da ita, amma so na aure Nana ba ta son shi, don ko ranar na ji tana faɗa wa wata ƙawarta cewa ita ba soyayya tsakaninsu, tana da wanda take so." Alhajin ya yi shiru yana nazarin maganganunta sannan ya ɗaga waya ya kira Abdul ya ce su zo dukkansu. Mintuna a tsakani sai ga su suna ƙwanƙwasawa ƙofa. Hajiya ta tashi ta buɗe musu suka shigo. Bayan sun zazzauna kowannensu ya nutsu yana sauraron ya ji dalilin kiran. Saɓanin Abdul da ya san ko kiran menene. Alhaji ya kalli Nana ta yi saurin yin ƙasa da idonta, gabanta yana faɗuwa. Sai da ya yi nazarinta sannan ya ce, "Auren Nazira za a saka rana, idan kina da wanda kike so ki sanar da shi in ga iyayen shi, don babban fata na yanda kuka yi karatun ku tare har kuka kammala, haka ma idan an tashi aure a yi maku tare rana ɗaya, kowa ta je gidan mijinta, saboda bana so Allah ya kama ni da laifin tauye muku haƙƙinku, duk da cewa ba wasu manyan shekaru ne da ku ba. Allah ya taimake ku kun yi karatunku tun kuna da ƙananan shekaru, don kwata-kwata shekarar ku 20 zuwa 21, saɓanin mutane da idan yarinya ta yi karatu take shanye shekara 30 ba tare da ta yi aure ba. Sai ka ji ana zancen ai ta girma gaban uwayenta har ta zama tsohuwa saboda ta yi karatu." Gaba ɗaya suka yi dariya saboda Alhajin mutum ne shi mai raha da iyalan shi, sannan ya shiga serious ya ce, "Kina da wanda kike so?" Nana ta girgiza kai tana sinne kai. Abdul ya bi ta da kallon mamaki baki buɗe. Hajiya ko farin ciki ne ya cika mata ciki. Alhaji ya sake cewa, "Magana zaki ba ɗaga kai ba, akwai wanda kike so?" Nana ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Har yanzu ban samu wanda nake so ba, amma idan na samu zan sanar da kai." Abdul ya jawo ƙafafuwan shi har gabanta cikin tashin hankali ya ce, "Ni me matsayina gare ki Asma'u, ashe daman can ba so na kike yi ba?" Nana ta ɗago cikin tausaya masa ta ce, "Kai haƙuri yayanmu, kai ɗan uwana ne wanda babu aure a tsakaninmu. Na fi son ka zauna a matsayin ɗan uwana ta yanda ko Alhaji baya nan ina da wanda zan kawo wa kukana." Alhaji ya jinjina kai alamun tabbatarwa. Hajiya ta fakaici idon Alhaji ta yi mata wani mugun kallo sannan ta ce da Abdul, "Kai ma ai rashin zuciya ne da kai, tunda ta nuna maka ba ta ra'ayinka sai ka bar ta ka nemo wata, amma ka kafe sai ita. To ai ka ji da kunnenka ita ba son aure take yi maka ba, sai ka saurara mata haka nan, ka daina nacin." Abdul ya kalli Alhaji cikin ruɗewa ya ce, "Wallahi Alhaji tana so na, kawai dai tana jin nauyin faɗa muku ne, don Allah kada ku biye zancenta, wallahi tana so na." Alhaji ya shafo gemun shi ya ce, "Zance ya ƙare Abdul, ka je ka nemo wata, don ba zan yi wa ‘yata auren dole ba. Ku tashi ku je, Allah ya muku albarka gaba ɗayanku." Duk suka miƙe suka fito, sai da suka sauka ƙasa Abdul ya fusgo Nana ta faɗo jikin shi. Cikin ƙunar zuciya ya ce, "Kina tunanin zan amincewa da cewa wai baki so na? To bari ki ji, muddin ina raye babu wanda ya isa ya aure ki face ni." Ya tura ta ta yi baya cikin zafin kai ya sake cewa, "Ki gama duk abin da kike ganin zaki, ni ne mijinki ba wancan shashashan abokin ba." Yana ƙara faɗar hakan ya fice fu, sai jin ƙarar fitar motar shi suka yi. Nana ta janyo ƙafafuwanta ta zauna tallafe da kai. Nazira ta tako ta zo kusa da ita ta zauna saboda ita ma bata ji daɗin abin da Nanar ta yi ba. Sai dai ita ma bata goyon bayan ta auri yayansu, alhali ta san ba ta son shi. Nazira cikin sanyin murya ta ce da ita, "Yayanmu yana son ki sosai, ke ma ki sani, ke ma kin sani, kuma ni kaina ina yi miki sha'awar auren shi saboda za ki samu kulawa sosai a wurin shi fiye ma da wadda kike fatan samu gare shi a matsayin yayanki." Nana ta miƙe tsaye za ta bar falon ta ce da ita, "Ki dai taya ni da neman zaɓin Allah saboda ya fi mu sanin abin da ya dace da mu." Tana ƙare faɗar hakan ta haye sama tana goge ƙwallar da ta zubo mata. Nazira ta bi saman da kallo har ta ɓace wa ganinta sannan ta sauke ajiyar zuciya. Nana kan gado ta kwanta lamo tana nazarin mafita saboda ita dai har cikin zuciyarta ba ta da ra'ayin auren yayansu, ko da ma a ce tana da buƙatar hakan to halin Hajiya ba zai bar ta ta ji daɗin zama da shi ba.
Ta fi son ta yi aurenta inda hankalinta zai kwanta ta huta da matsin lambar Hajiyar. Wannan dalilin ne yasa ta ƙara tsayuwa akan bakanta, saboda tana da tabbacin Alhaji ba zai matsa mata dole sai ta aure shi ba. Kiran Abdul ne ya tsinke mata nazari, jiki ba kuzari ta ɗauka ba tare da ta ce komi ba. A gefen shi ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Me yasa baki so na, Asma'u? Kin kusan irin yadda nake jin ki a raina kuwa? Ya za ki yi da haƙƙina idan har kika auri wani ba ni ba? Don Allah ki amince da auren nan, saboda a shirye nake da in yi miki gatan da ba kowace mace ce za ta sami irin shi ba." Nana ta sauke ajiyar zuciya sannan ta goge ruwan hawayen da suka jiƙa mata fuska ta ce, "Ka yi haƙuri yayanmu, saboda ba na so in yaudare ka a banza, don a kullum ina yi maka kallon yayana ba wai saurayina ba. To ta yaya zaman aure zai yiwu a tsakaninmu?" Abdul ya hanzarin faɗin, "Zai yiwu, sai dai idan ke ce baki buƙatar hakan a wurinki, amma tun da har kin nuna baki ra'ayina zan haƙura da ke, sai dai ki sani babu wata alaƙa tsakanina da ke da ta yi saura a yanzu. Na barki ki je ki zaɓi wanda kike so, amma ki sani har abada ba zan iya hana kaina son ki ba." Kukan da ya ci ƙarfin shi ya sa ya katse kiran cikin ƙunar zuciya. Nana ta ajiye wayar zuciya ba daɗi, saboda ko kaɗan ba ta son zumuncinta da shi ya lalace, amma kuma dalilin ba zai saka ta ta aure shi ba bayan ta san ba ta son shi. A ranar haka ta kwana cikin damuwa, musamman yadda ta ga Nazira ta damu sosai akan rashin amincewa auren yayansu da bata yi ba, duk da cewa ita ɗin ta yi mata uzuri don a tunaninta halin hajiyarsu ne Nana take gudarwa kanta, tunda ita ma ba son abin take yi ba. Gefen Ismail kam shi ma ranar bai yi baccin kirki ba saboda baƙin cikin ganin da ya yi wa Nana da Muktar. Abin ya tsaya masa a wuya sosai, wanda har ya haifar masa da jin tsanar auren Nazira, dan ya ci alwashin duk halin da zai bi sai ya biya auri Nana, ko da kuwa hakan zai sa Nazira da kowa ma ya tsane shi. Saboda bai taɓa haɗuwa da macen da ta yi masa kamu farat ɗaya ba irin yadda Nana ta kama zuciyar shi a yanzu. Duk wani motsi nashi Nana ce yake gani a idanuwan shi, don tashi ɗaya santa ya shafe na kowa a cikin zuciyar shi, saboda wani irin mahaukacin so yake yi mata, irin wanda baya ji ɗin nan, baya ganin gabansa balle bayansa. Sai dai ya rasa ta wace hanya ce ya dace ya fara fito mata da manufarsa, kamar yadda bai san da wani idon zai kalli abban shi ba ya ce ya fasa auren Nazira ba, amma zai jaraba ya gani idan har zai yi nasarar shawo kan iyayen shi kafin ya zo kan ita Nanar ya fara yaɗa manufar shi a kanta, don shi bai damu da halin da Nazira za ta shiga ba idan har zai samu abincin zuciyar shi. Yana cikin tunanin ne Nazira ta kira shi, sai dai har ta yi masa miss call 5 yana gani bai ɗauka ba. Ta koma tura masa text kala-kala, nan ma bai duba ba balle ta ga reply. Ƙarshe ma da ya ga za ta takura masa kashe wayar yayi gaba ɗaya. Takaicin hakan ya sa Nazira kwana tana kuka. Da safe bayan sun gama break, kamar yadda suka saba kullum a dining table ɗaya, Abban Ismail ya nemi ganin shi suka yi part ɗin shi. Jiki ba kuzari Ismail yake tafiya, don ya san zancen auren shi ne da Nazira zai yi masa, saboda daman can abin da ake jira kenan ya kammala karatun shi ya dawo gida. Bayan sun zazzauna ne ya ƙara yi wa abban shi barka da safiya cikin ɗarɗar. Abban ya kalle shi da kyau sannan ya gyara murya ya ce, "Kamar yadda muka alƙawarta akan da ka dawo za a yi zancen aurenka da Nazira. To alhamdulillah, gashi yanzu ka dawo lafiya kuma an yi nasarar abin da aka je nema. Abu ɗaya ya rage yanzu shine zancen aurenka, dan zancen aikin ga mun buɗe mun daɗe da gama wannan matsalar. Saboda haka muke son a yi auren ka, ka natsar da hankalinka waje ɗaya, ka fuskanci abin da ke gabanka na nauye-nauyen da Allah ya ɗora maka. Akan hakan za mu saka rana kaɗan saboda a yi komai a gama cikin lokaci kowa ya huta. Don haka nan da wata ɗaya za a yi bikin, sai ka fara shirye-shiryen da ya dace ta ɓangaren ka." Ismail gaban shi ya riƙe ya faɗi, ƙirjin shi yana dakan lugudan faɗuwa. Ya ɗago da kanshi yana goge jibin da ya jiƙa masa fuska ya ce, "Abba, da an bar shi ko zuwa nan da wata 2 ne, saboda in ƙara shiryawa da kyau, don akwai wata yarinya da na gani Abba, inda hali ina so a haɗe da ita rana ɗaya a yi auren ita da Nazira." "What?" Shine abin da mahaifin shi ya faɗa cikin ɗaga murya, idon shi a kan Ismail ɗin da ke duƙe da kai saboda fargaban da ya cika masa zuciya. Cikin ɓacin ran da ya kasa ɓoyuwa akan fuskar abban nashi ya ce, Kana nufin kunya zaka bani a wurin Alhaji Ahmad? To wallahi baka isa ba Ismail, dan ban amince da auren kowa ba face Nazira. Ko ka manta tsawon shekaru 4 tana dakon jiran ka ka dawo a yi auren? Shine yanzu zaka saka mata da wannan tukwicin? To ni ba za a yi haka da ni ba, don haka ka janye wannan zancen banzan tun kafin mahaifinta ya ji ya ɗauke mu ƙananan mutane. Yana ƙara faɗar hakan ya janyo wayar shi ya kira wasu 'yan uwan shi akan su zo a je gidan Alhaji Ahmad kan zancen auren nashi da Nazira. Jin hakan ya sa ya miƙe jiki ba kuzari ya fito part ɗin Abban, dan ya san ko ya tsaya ba wata maganar da za ta saka shi canza abin da ya yi niyya. Shi yasa ya yi sashen ummar shi, ko da Allah zai sa ya yi nasara ta ɓangaren ta. Ganin yanayin shi ya sa ta yi saurin sallamar baƙin da suka zo wurinta ta dawo kan shi. Cike da mamaki ta bi shi da kallo na ɗan lokaci, sannan ta ce da shi, "Kai da ya dace a ganka cikin farin cikin ka kusa angon cewa, shine kuma za a ganka cikin wannan yanayin? Ko abbanka bai sanar da kai zancen aurenka da za a yi nan da wata ɗaya ba ne?" Ismail ya shafa kanshi cikin damuwa, ya yi tagumi da hannu bibbiyu, sannan ya ce, "Mun yi maganar, amman dai." "Amman dai me?" Shine zancen da Ummar tashi ta tare shi da shi saboda mamakin shi. Cikin ɓata fuska Ismail ya ce da ita. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jiraye mu a shiri na gaba.